Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka a kashi na 41 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda jarumin Subal Ashman ya ce, ni kam daga nan zan yi sallama da ku na tafi zuwa birnin Sin sai Allah ya dawo da ni. Ko daga faɗin hakan sai Sarki Hamza ya dubi Nusubul Ashman cikin damuwa ya ce, wannan wace irin tafiya ce haka za ka ƙirƙire ta babu cikakken shiri? Ai ya kamata mu koma cikin gari a shirya maka guziri. Nusubul Ashman ya yi murmushi ya ce, ai babu wani guziri wanda ya fi na Allah, tunda shine mai ciyarwa da shayarwa kuma shine mai kare bawansa daga dukkan mugun abu. Na bar ku lafiya, ina mai godiya gare ku bisa duk irin taimakon da kuka yi mini. Allah ya saka muku da alherinsa, sai mun sake saduwa a karo na biyu. Yana gama faɗin hakan sai ya je kama doki hau. Kafin ya saka dokin linzami sai ya juya haɗa idanu da Suhaila, ya ga ta ƙura masa idanu tana zubar da hawaye. Nan take ma idanunsa suka ciko da ƙwalla, sai ya yi sauri ya juya ya zaburi dokin nasa da gudu zuwa cikin daji ba tare da ya yarda ya sake waigowa ba, har sai da ya kule suka daina hango shi. Ko da Suhaila ta ga Nusubul Ashman ya ɓace mata da gani, sai ta ɗora hannu a ta faye da matsanancin kuka. Da ƙyar Sarki Hamza ya rarrashe ta, ya tahe ta tsaye ya ɗora ta akan dokinta, sannan suka ɗunguma gaba ɗayansu suka tafi zuwa cikin gari. Wannan shine abin da ya faru a birnin Sarki Hamza bayan jarumi Nusubul Ashman ya tsira da rayuwarsa da ƙyar, kuma tunanin kwakwalwarsa ya jikita sakamakon faɗa cikin ramin Ƙare Kukanka, ramin da babu wani mahaluki walau mutum ko aljan wanda ya taɓa faɗa cikinsa ko ya shiga ya fito a raye face Nusubul Ashman da Gimbiya Suhaila. Al'amarin su jarumi Muhsin kuwa, tun daga ranar da suka sami nasarar jefa jarumi Muhsin Nusubul Ashman a cikin wannan rami mai zurfi, kuma suka ɗaure hannayen Ramlatul Auliya, kuyan gahi bai da jarumi Zayyanu da sarƙoƙi, suka ɗora su bisa dawakai, sai suka ci gaba da tafiya ba sassauci suna masu ratsa dazuzzuka. Duk sa'ad da suka haɗu da waɗansu miyagun dabbobin daji, farar ɗaya suke tarwatsa su, suka na kashewa, masu gudu kuma su gudu. Haka ma miyagun aljanu ko kusantar su ma ba sa iya yi. Haka dai suka ci gaba da tafiya dare da rana, sai idan sun gaji ainihin sannan suke tsayawa su yada zango, ko kuma idan suka ga dare yayi hanya ta yi duhu sosai. Ba komai ne yasa suke ta faman yin sauri ba a cikin tafiyar tasu ba, ba ce tsananin kaguwar da suka yi akan su ga sun isa birnin Sun a cikin kwanaki kaɗan domin su cika burinsu. A tsawon kwanaki 9 da fara wannan tafiya, kullum Gimbiya Ramlatul Auliya a cikin kuka take saboda yawan tunanin jarumi Nusubul Ashman, kuma ko abinci ba ta iya ci sosai sai idan kuyan gaye Baila ta daɗe tana rarrashinta tana ba ta baki. A kullum idan Ramlatul Auliya ta dubi jarumi Muhsin sai ta ga kamar bakin maciji ne a tsaye a gabanta yana shirin saranta. Don haka sai ta ji ta tsane shi kamar yadda ta tsani mutuwarta. Akwai ranar da ya zo ya zauna dab da ita ma yana gaya mata kalmomin soyayya, yana cewa zai fi kyau ta rungumi kaddara tun da dai ya gama da jarumi Nusubul Ashman, ko tana so ko ba ta so shine zai zama mijinta, domin da zarar ya kai mahaifinta ruwan Samsal Bahar zai girmama shi, ya ɗaukake shi kuma ya ɗaura masa aure da ita. Ko da Muhsin ya zo daidai nan a zancensa, sai Ramlatul Auliya ta ɗago kai ta tofa masa yawa fuska, ta daka masa tsawa tana mai cewa, me zan yi da kafiri kamar ka kuma tsohon maci amana wanda ya karya alkawari kuma ya kashe abokinsa saboda abin duniya? To ka sani cewa da kai da daina aure ka gwara ɗaura mana aure da kabarin masoyina Nusubul Ashman. Kafin ta gama rawa bakin ta, tunin Muhsin ya gabza mata naushi a fuska, ta ki ta kife ƙasa da ciki tana tofa da jini. Cikin tsananin fushi Muhsin ya sake ta san mata zai rufe ta da duka, sai Hashawan sha gaban sa ya jashi zuwa gefe ɗaya ya dube shi ya ce, yaya kake yin abu ne kamar wanda ya zautu? Shin ka manta ne cewa Bahar Zaman gwarzon mayaƙi ne kuma jarumin sadauki mai dakawa maza gumba a hannu? Ko yaya ya ga wani abu ya taɓa lafiyar ‘yarsa ba zai bari ba sai ya ɗauki fansa, ko da kuwa bayan mun gama samun abin da muke nema ne a wajensa. Na sani cewar tsananin kishi ne yasa kake dukanta, amma ka fahimci cewar ko kashe ta za ka yi ba za ta daina ambatan jarumin Subul Ashman ba. Dole ne ka danne zuciyarka a kanta idan kana son haƙan mai cimma ruwa. Shi kuwa jarumi Zayyanu babu irin wulakancin da bai gani ba a wajen su Muhsin, domin har azaba iri-iri suka rinka gana masa akan dole sai ya fita daga addinin musulunci. Abinci kuwa Sai ya kwana 2 da yunwa ba su bashi ba ya ci, ruwan sha ma sau ɗaya suke bashi komai irin tsananin ƙishirwar da ake yi kuwa. Kuma duk nisan tafiyar da aka yi a ƙasa shi yake yin ta da ƙafafunsa, an ɗaure hannayensa da sarƙa kuma ana jansa da igiya kamar dabba. Wani lokacin har su ma yake yi ya faɗi ƙasa saboda tsananin wuya, yunwa da ƙishirwa. Amma duk wannan bata sa ya yarda ya fita daga cikin addininsa ba. Kai wani lokacin ma sai ya kusan mutuwa bisa tsananin ƙishirwa, sannan kuyanga Hibaila take fakar idon su Muhsin a cikin dare ta guntsi ruwa a cikin bakin ta je ta ɗura Zayyanu a bakinsa. Ba su sani ba, a haka za ta shayar da shi kuma ta ciyar da shi. Su kansu jarumi Muhsin sun yi matuƙar mamakin yadda Zayyanu ya ɗauki lokaci mai tsawo haka bai mutu ba, alhalin sun san ba su ba shi abinci yana ci. Haka kuma wani iko na Allah ba su taɓa kama kuyanga Hibaila ba a lokacin da take ciyar da shi da shayar da shi ba. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗa littafin Ƙare Kukanka kashi na gaba. Ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum na.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.